Samun ingantacciyar shugabanci shine burin al'ummar jihar Kaduna da ma ƙasa baki daya a zaben shekara ta 2023. A saboda haka ne haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan da ke fafutukar ganin cewa masu girma Sanata Uba Sani da Sanata Bola Ahmad Tinubu su yi nasara a zaben 2023, wato Sadiq Mamman Lagos Support Group for Uba Sani and Tinubu 2023, ta sake yunkurowa domin kaddamar da coordinators, wato wakilai na ƙananan hukumomin Chikun, Giwa da Kajuru, a wani taro da ya gudana a Kaduna. Tun da farko a jawabinsa, shugaban kungiyar na ƙasa, wanda kuma aka fi sani da Profesan siyasa na jihar Kaduna, Honorable Sadiq Mamman Lagos, ya yi wa sabbin wakilan albishirin cewa dan takarar gwamnan jihar Kaduna karkashin inuwar jam'iyyar APC, wato mai girma Sanata Uba Sani, mutum ne mai tausayin al'umma da kuma son kawo ci gaba. Yana mai cewa idan har Sanata Uba Sani ya yi nasara, babu shakka zai ci gaba da ayyukan gina ƙasa da raya al'umma kamar yadda mai girma jajirtaccen gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai yake yi. A saboda haka ne ya ce wannan tafiyar tafiya ce ta amana, kuma ya kira gare su da su shiga lungu-lungu da sako-sako na kananan hukumominsu domin su tallata manufar Sanata Uba Sani.
So Allah taimake mu. Ina roƙon ku don Allah ka ai betrayal, kuma ka ce ka shigo nan kai ka zo kai making kuɗi ne ko ka zo kai making. A'a, we must add value. Kan da wani sun ga making decisions na kan policy a Nigeria without us. That's why this PVC is important. An yi za ta zaɓe ba, an daina murda zaɓe yanzu ba. Mur zaɓe an daina murda ya sa ko muka nemi kuɗi yanzu a relationship. Duk ɗan takarar da bai nemi mutane ba yanzu ke sorry. So somebody ɗan takara dole ne mutane, ya create relationship da mutane, ya ba ku confidence, ya convince ɗin ku cewa zai yi rike mene amana. Dan mutum da power a bashi. So in Allah ya da very soon za ku zauna da Uba Sani. Zan kawo Sanata Uba Sani, za mu zauna duk kowa, each local government za mu zauna. Ya gan ku, ku gan shi, ya ɗauka amanan ku, ku ɗauka mene amanan shi. A ji abu zaɓe. Sai dai ku ta mana addu'a mu da muke tare da shi da shi kan shi, idan Allah ya ba mu, Allah sa mu rike amanan mutane. Kuma Allah sa duk abin da muke faɗa mala'iku su ansa ya zama daidai. Da yin abin arziki ba kowa yake yi ba sai wanda Allah ya zaba. Sai ka ta alƙawari zaki kaza ka haka mutu ba kai ba. Wani ma ka muku wa'azin mulki, mulkin da muke kawo sai ka gudu. Alhaji, akwai makabarta tana nan tana jiran mutum. Wallahi akwai makabarta. Sometimes ma tsoro muke ji a bamu power. Ka ɗauka oath of allegiance ka shiga kai ka kwana 2 a saka a makara sai makabarta. A ta ma interview ka kasa ba da ansa. To Allah taimake mu. Kuma Allah raba mu da sharrin makiya. Kuma Allah sa a zaɓe lafiya a gama lafiya. Kuma Allah sa ku kuma ku rike amanar mu. Allah sa an ji a mobilize, ka a manta a sa mutum biyar biyar. Each polling unit da su zai gaya muku da a sa mutum five five, mata biyar, maza biyar, 10. An gama saka ka mana suna, bayan kwana 2 kuma su wannan guda 10 su ƙara mene haihuwa, mu samu at least 20 more people, zama mene 30. Daga 30 target ɗin mu is 100. Each polling muna neman 100 people masu PVC kowanne. Ko da wannan magana da nake, amma wani ya ji ma ya je ya gwada gani, it's not easy to keep that. Kai keep a relationship da mutane 100 100 don su is not easy. You must be well organized, well financed to maintain.
Wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a tafiyar, cikinsu har da mataimakin shugaban kungiyar Honorable Rayyan Hussaini, wato Rekiya Foundation, da tsohuwar shugaban karamar hukumar Chikun Honorable Ladi Yahuza, da Alhaji Ismail Ashafa, wato Sardaunan Ikulu, tare da tsohon dan majalisar wakilai Honorable Ibrahim Bello Rigacikun, da shugaban karamar hukumar Kudan Honorable Shu'aibu Jaja, tare da Hajiya Saratu Abdulaziz da sauransu. Sun yi kira ne ga sabbin wakilan da su dukufa wajen ganin cewa jam'iyyar APC ta yi nasara daga sama har ƙasa a zaben 2023, suna masu cewa dan har aka samu wannan nasarar ba za a manta da su ba.
Mu mun yarda da serving humanity ne. Malam Nasiru ya zo ya gama abin zai a Kaduna, ya gyara mana Kaduna, wanda har wasu neighboring states ko suna sha'awar Kaduna. Wani lokaci ni kaina na lokacin ina bacewa saboda yadda aka buɗe hanyoyi, aka gyara na karɓa nan, ni kaina haifar na Kaduna ma ina bacewa ni kaina. So yanzu Allah ya ba mu Senator Uba Sani, a grassroots politician wanda nan kowa ya san shi, kowa ya san track record ɗin shi, kuma Allah ya kawo shi a lokacin da muke buƙatar mutum kamar shi na gina al'umma. Komai an riga amana, yanzu suna gina al'umma ne mai amfanin al'umma, talakawa su samu abin yi. Kamar da kusa muna cikin kunci, talauci ya yi yawa, so yanzu an kawo wanda zai share mana wannan hawayen.
100
Tarihin Malam Nasiru ba zai gushe ba. To, mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan, mu kawo halifan shi. Idan muka kawo halifan shi, idan wannan gwamnati ta ɗora wannan tubalin, idan aka sami continuity, idan wani ya zo sai ya ɗora a nan. Yau an yi kaza da kaza da kaza, gobe idan Malam Uba Sani ya zo, shi kuma sai ya duba, sai a yi kaza da kaza da kaza.
Don wannan taro taro ne musamman mai muhimmanci wanda muka san muhimmancinsa, kuma mun tabbatar da cewa irin mutanen da aka zakulo daga waɗannan local government mutane ne haziƙai. In kun lura, na tabbatar da shi professor ya riga ya yi bayanin irin mutanen da aka zakulo. Ba 'yan siyasa ne wadda ake yawan saninsa a fuskokinsu ba, waɗanda ba a yi da su musamman suke da abubuwan da za su ba da na gudunmawa su ne aka zakulo. Duk wanda ya ga an zakulo shi nan, na tabbatar da cewa an tabbatar da cancantarsa ne yasa aka kawo shi nan gudu. Saboda haka duk wani magana da za a faɗi a nan, na san an riga an faɗi. Kalma guda ɗaya ita ce riƙe amana.
Muke zuwa mu kaɗa, mu muke tsayawa mu tabbatar cewa komai ya tafi daidai. Professor mu, abin da nake son roƙa yau ɗin nan da safe, kuma na tabbata za ka yi mun, shi ne a each polling unit ya zamanto a nemo mace da take da kima, ita ma a bata chairman na wannan polling unit. That is another way to empower her and encourage her. Kuma ita za ta fi shiga gida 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 wajen matan nan tana ce, "Ku bani PVC, ku bani namban ku, ku bani." Za ga namiji ba za a yarda da shi barin mu. So matan nan duk da kuke nan, aiki ne za a ɗora muku cewa ku shiga gidaje. Matan sun yarda za a yi haka, ko da yake Professor bai riga ya yarda.
Always the best. Mu muna setting pace class muke. Wayansu suna kwaikwayo mu. Don wannan abin da muke yi, taruwan da ma duk ya taruwa da mutane hankali a ƙasa. Ba su ma gane wani ma ce mai a wai kai Malam Sadiqi shine zai gwamna ne, nace a. Ya ce mun kai, amma kan gaskiya he is a rare person, because wani bai zai fito ya maka irin wannan aikin ba in ba dai wa kansa ba.
Yanzu muna neman limamin stomach infrastructure. Da ya ke nufi da stomach infrastructure? Gina 'yan jihar Kaduna, kawo ci gaba, taimaka wurin kore mana talauci, gararan ba, tagumi da fitattun da ke faruwa. Saboda we need somebody who's a grassroots mobilizer. Mu gode ma Allah. Yau mun yi sa'a an ba mu wanda ya san mutuncin 'yan siyasa, kuma sannan ku duk wanda ya shigo gidan nan, wallahi gode ma Allah.
Ni na yi aiki da shi tun yana political advisor. Na yi aiki da shi tun yana sanata. Mutum ne mai sauƙin mu'amala, mutum ne mai tausayi, kai mutum ne wanda ba taɓa gani yana da saurin yafiya irin shi. Don za ka ga ka ci mai mutunci, ka zage shi, kana zuwa zai ce je ka ya wuce. Ba zai ƙara tuna kuma zai maka alkhairi a wurin. Akwai mutane irin wani ba mutumin da ke riƙe ka ba ne ya ce zai taka ka, bai taɓa taka wannan. Kuma duk wanda suke mai shari wallahi sun dai suna bin bayan shi. In ka tsaya an ce zuciya ɗaya laya, to Malam Uba Sani ya kai gani.
Mun zanta da wasu daga cikin wakilan da aka kaddamar.
In Allah ya yarda, by the grace of God, za mu bi su gida-gida, kasuwa, ko ina mata suke, kada su gidan addu'o'i, ko ina muke za mu je mu jawo su su fito, zo su goya mashi baya, mu cika da PDP. In Allah ya yarda, APC. Ni da zan ba su su riƙe amana, su yi aiki tsakani da Allah.
Eh to, ai mutanen Kajuru sun san waye Uba Sani, kuma Uba Sani ya san su waye mutanen Kajuru. Kuma mu gare mu Uba Sani dan gida ne, ko ba haka ba? Kuma mu ma gare mu shi ma ya san shi dan gida ne. Saboda haka wannan tafiya namu ne, aikinmu ne, ya san muna yi, shi ma mun san yana yi, ba wani bakon abu ba ne.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, don Uba Sani gwarzo ne, jarumi ne, jajirtacce ne. To farko ina mashi fatan alkhairi, wannan kujera da yake nema Allah ya tabbatar mashi.
Daga bisani jagororin ƙungiyar da sauran masu ruwa da tsaki na tafiyar sun gana da ƙungiyoyi da al'umma wanda suke nuna goyon bayan su akan tafiyar, musamman ƙungiyar Batco Mandate da ƙungiyar Yarbawa masu goyon bayan Asiwaju da Shettima, tare da wasu al'umma daga Birnin Gwari masu goyon bayan Sanata Uba Sani. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad.